Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan duba kan al'amuran siyasa kuma yana ba da dama ga 'yan siyasa domin tofa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma ina tare da abokin aiki
Ahmad Rabiu Jama'a sauraro, assalamu alaikum.
Wanda cikin yadda Allah da tallafinsa ne shirin zai zo gare ku. To Ahmad, ya ibada?
Allah alhamdulillah, da fatan mun sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, kaga yau azumi ya tsaya cak a tsakiya kuma ya raba kafa. Daga gobe zai dira ya fara gangara.
An yi 15 ba? Idan 29 za a yi kaga saura 14, in kuma 30 ɗin ne saura 15 ɗin.
Wai in 29 za a yi sallah saura 13 kenan?
Saura sati 2 za a iya cewa kenan.
Azumi kai bar magana. To Allah ya kyauta. Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin sun Wallahi siyasa alhamdulillah, ka san ajiya a jihar Kano da daddare an gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyya na Eh, na jiha, na a jam'iyyar APC.
Ya siyasa? Na jiha ba? Gaskiya ne.
Wanda ka san Honorable Umar Haruna Doguwa, kamar da yadda hasashen ka ya tabbata.
Eh, kamar yadda na faɗa a cikin shirin nan, shine kwamishinan ruwa da albarkatun ƙasa, ya aje mukaminsa kuma ya zo ya tsaya takara.
Yana ajiyewa gwamna ya ce Samina waɗa na mun karɓa.
Ka san in zaka koma baya, ai shine shugaban jam'iyyar NNPP. Har aka ci wannan zaɓen kuma aka yi masa kwamishin.
Kuma in zaka tuna ma shine shugaban jam'iyyar APC na farko lokacin gwamnan Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamnati.
To kaga Haruna Umar Dogo yana da wata ƙwarewa kenan, ya san inda ake kai jam'iyya.
Da alama shi yasa wala Allah aka ƙara bashi wannan damar.
Eh, sun san inda suke so ya kai jam'iyyar.
Ka san Umar Haruna Doguwa shine shugaba. Shi zaka iya cewa kai tsaye daga tsagin gwamnati yake.
To a gefe guda kuma mataimakinsa ai Salisu Maji Ahmad Gwangwazo ne, Alhajin Baba.
Eh, kaga shi za a iya cewa daga tsagin Sanata Barau Jibrin.
Eh, taimako. Ka san shi ma an kana maganar mutane a Kano ta tsakiya, shi ma Alhajin Baba za ga yana da mutane sosai. Tsohon shugaban karamar kuma birni ne kuma tsohon ɗan majalisar jiha.
Kaga kenan za a iya samu yana da mutane da magoya baya da mabiya.
Sannan kuma yana wakiltar Sanata Barau. A yadda muka kalli abin.
Eh, a tsarin ba?
A yadda muka su ba lalle su faɗa ka ba, amma a yadda muka kalli abin.
A tunda daga gidan daga gidan Sanata Barau Jibrin ya To kaga wakilin gidan ne.
Barau ƙwarai da gaske. Eh, to waye sakatare?
Sakatare kaga za a iya cewa tunda naga kamar wani professor ne daga Bichi. Kaga
A Bichi ko? To waye a Bichi ne babba?
A Babuci kenan.
To kaga shi ma an wakilce shi.
Nama haka tsarin yake. Wanda bayan kammala wancan taro akwai wasu daga cikin matasa da naga su ma sun hana irin Salisu ya hoto.
Salisu ya hoto da dama ai yana ƙoƙari a tafiyar Abba Gida Gida, kuma za ga shi ma matashi ne, za ga yake jan matasa ƙwarai da gaske.
Shi ya rabauta da shugaban wato matasa, youth leader kenan na jam'iyyar APC a jihar Kano.
To amma akwai mashawarci kuma ɓangaren shari'a ko?
Eh, legal advisor kenan.
Eh, barista.
Kana so ka ce min barista Abdul Fage.
A San.
San.
Kai San ya kure mukamin ai SAN.
SAN.
Ka san ya daɗe na a matsayin lauyan jam'iyyar APC shi dama.
A sosai da sosai.
In za ka iya tunawa shine suka riƙa fafatawa da lauyoyin jam'iyyar NNPP, akwai barista Bashir Tudun Wazirci, ƙwararren lauyan.
Na ga kuma wannan karan ma shine mataimakin sa.
To ai yana da ƙwarewar da ba za ka ajiye shi ba.
Wataƙila an kalli waccan fafatawar, wannan ya ja, wannan ya ja.
Yanzu ka sai shiga ofis su zauna tare.
Nasu ne.
Saboda yana da ƙwarewa sosai ƙwarai da gaske barista Bashir Tudun Wazirci, ga kuma shi San barista Abdul Fage. To kaga tafiyar za ta yi kyau kenan. A yadda suka tsara, yadda suke so.
An haɗa ƙwararru guda biyu.
To bayan an kammala zaɓe kuma me biyo baya?
Mun tuntuɓi wanda ya rabauta da kakakin jam'iyyar a jihar Kano, wato Comrade Awolu Soja Sani Mai Nagge, akan cewa yaya za su yi wajen ganin jam'iyyar APC ta haɗa kai.
Amma ka san na yi mamaki a Ahmad S. Aruwa. Ƙwararre ne a harkar PRO. Na kamar ya taɓa ƙasa.
Ai to ai kaga tun da zaɓe za kuma an sauya sabbin shugabanci, wala Allah shi yasa.
Ya iya farfaganda.
Ai a ruwa a jihar Kano. A jihar Kano dai ai masu magana a jam'iyyanci ko masu magana da yawun jam'iyya. Wala in baka sa a ruwa a na ɗaya ba za ka sa shi a na biyu.
To ba mu sani ba dai ko wani abu zai rabauta da shi.
To
Umar Haruna Dogo a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC mutum ne gora ne kasan hanya kuma kwararren direba ne a wannan harkar. Saboda ya riƙe a baya an gani, kuma ko ba komai sanda Kwankwaso yana gwamna shine kaza Kwankwaso ta kyankyashe 'ya'yan nan ba bara gurbi. Sanda kuma ya to yanke NNPP dan ma kaza ta kuma kyankyashewa ba bara gurbi. To abin da nake so in gaya maka yanzu ya karɓa duk wanda zai yi takara a Kano kowaye, in dai Umar Haruna Dogo yana shugaban jam'iyya, na mai tabbatar maka za mu kada shi.
Amma baka jin kamar ya Zuwa yanzu ana ganin kamar akwai rarrabuwar kai a ɓangarori daban-daban, ga misali wasu wuraren ana ganin kamar siyasar gida-gida ko watakila batun gida-gida yana taka rawa.
Siyasar gida-gida.
Ya za ku yi wajen ganin cewa an haɗa kan
Ba za ta bari ka jin gaya ma ba ka cewa ba siyasa ba gida-gida. Dole za a yi siyasa da gida-gida ko tafiya ta addini, kowa na da jagoransa, amma hakan bai hana su zama musulmi su tafi maka su aikin hajji gaba ɗaya ba. To abin da nake so in gaya ma shine yanzu ajandan mu shine manufofin jam'iyyar APC su suka haɗa mu a cikin jam'iyyar guda ɗaya. Dan haka kowa na da buƙatarsa zai fara kallon buƙatar jam'iyya kan buƙatarsa. Dan haka ina mai tabbatar maka ba za a samu rabuwar kai ba, za a yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jagorori da shugabannin jam'iyya da masu madafan iko. Kuma ina mai tabbatar maka a kakar zaɓe ta 2027 wadda muke harara yanzu, in Allah ya Bola Tinubu zai samu ƙuri'a da bai taɓa samu a Kano ba kamar wannan lokacin. Sannan Injiniya Abba Kabiru su zai ci zaɓen sa cikin sauƙi. Sannan dukkan sauran al'umma da suke kan madafan iko wayanda Allah ya sa hare suka koma, za mu iya abin da za mu iya wajen tabbatar musu da in dai suka ci primary kuma sun ci suka general election gaba ɗaya. So ni wannan abu ne da nake kallon sa kamar unguwa da ƙarfi, saboda ai mu muka yi a gidan Kwankwaso muka kawo Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma duk san mu da muke wannan aikin mu ne muka da nan kuma za mu yi wancan. Ba wani aiki bane wanda ba mu iya ba, ba wani aiki bane sabo, abu ne da muka san shi kuma muka iya kuma za mu yi in Allah ya yi.
Comrade, a gefe guda akwai batutuwa da ake gani, musamman kamar ana ganin yanzu jam'iyyar NNPP da ke da madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kusan su ma a gefe guda sun dan ja layi, ko a ce su ne yanzu 'yan hamayya. Ya za ku yi da irin tasa hamayyar?
Wato Alhaji Ahmad, abin da nake so in ja hankalinka shine mu ne a can gidan, ga aikin da aka yi mu ne muka yi, kuma mu ne muka taso gaba ɗaya muka dana mu, kuma ban ba kowa wanda ya iya a can ba, ba wani kwakwaran ɗan siyasa wanda karansa ya kai tsaiko wanda muka bari a can gidan wanda zai iya hana aikin da zai a nan gidan. A Kano magana ake ta jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Suna ta maganar fa suna da 'yan dangwala a ƙasa, watakila ko kuke da gwamnati, su kuma suna ikirarin suna da 'yan dangwala ga misali.
Ba baki zan cika maka ba, ka je akwatuna a mazaɓata ta Sani Mai Nage, akwai wani wanda muka baro a can gidan wanda yake da dukkan akwatunan Kano a haka take. Ka ɗau gundarin gwamnan jihar Kano, mutum ne mai karamci, mai mutunci, mai farin jinin da ba a taɓa yin gwamna mai farin jinin sa ba, sannan kuma uwa uba a jam'iyya mai nasara.
Kaji Kwamar Awali Soja Sani Mai Nage.
Kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano Sabo. Akwai Honorable A Baba Ƙofar Mata wanda ya shigo da taya murna ga sabbin shugabannin a madadin mai neman takarar sanatan Kano ta tsakiya, wato Dr. Fata Zango.
To ka san dama 'yan takara za su ta kamun kafa da waɗannan shugabanni saboda su ne suke da tasiri.
To ai dama shugabannin jam'iyya su suke da wuƙa da nama.
To bari mu ji da Baba Ƙofar Matan.
A madadin Dr. Muhammad Fata Zango yana miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya riƙa da bangajiya na 'yan jam'iyya da shugabanni ƙarƙashin mai girma gwamna His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma mai girma tsohon gwamna, tsohon shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Umar Ganduje. A madadin Dr. Muhammad Fata Zango ya nemi muku fatan alkhairi, ya nemi muku fatan Allah ya riƙa kuma Allah ya ba ku iko na haɗin kai da amana da haƙuri da juriya domin ci gaban wannan jam'iyya tamu. Waɗanda kuma Allah bai ba su wannan matsayi ba, to Allah ya musanya musu da mafi alkhairi, mafi zaman lafiya a rayuwarsu, da kuma fatan Allah ya haɗa kan jam'iyyar APC a jihar Kano da jihohin Najeriya da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya taimaki mai girma gwamna wajen tafiyar da wannan mulki a wannan ƙarni na jam'iyyar APC. Abba gida gida, Abban alheri, Abban Kano, Abban Najeriya. Muna miƙa saƙon fatan alheri ga mai girma sabon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Umar Doguwa. Allah ya riƙa maka, Allah ya baka ikon sauke wannan nauyi.
Honorable A Baba Ƙofar Mata kenan, dan jam'iyyar APC wanda gusawarsa ke da wuya.
Sai muka samu bakuncin Alamin Sani Dan Hassan.
Da ke zaman mashawarci na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Kura.
Me yake tafa da shi?
Shi ma ya shigo yana taya murna a madadin shugabancin ƙaramar hukumar Kura.
A madadin shugaban ƙaramar hukumar Kura Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi da al'ummar ƙaramar hukumar Kura, kwanmu da kwarkwatanmu na jam'iyyar APC, muke taya murna ga shugabannin jam'iyyar APC da aka zaɓa a mataki na jihar Kano, tun daga kan shugaban jam'iyya Honorable Umar Haruna Doguwa da dukkanin waɗanda suka shiga kunshin shugabanci a mataki na jihar Kano. Muna taya ku murna a madadin shugaban ƙaramar hukumar Kura, musamman shi Honorable Haruna Umar Doguwa. Dama goga ne, ya san hanya, ya san aikinsa, saboda haka da yardar Allah zai ƙara haɗa kan matasa maza da mata a jihar Kano a yi nasara daga sama har ƙasa da yardar Allah. Human leader ta ƙaramar hukumar Kura Hawwa'u Shehu Dan Hassan, wadda muke mata lakabi da Hajiyayyen Momo, a madadinta da masoya muke mika saƙon godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kura Alhaji Rabi.
Babina Ƙarfi bisa tsayin daka da inuna aka tabbatar da ita a matsayin shugaban matan jam'iyyar APC a jihar Kano. Lalle wannan kujera da aka bata, ta ce ai maka godiya, kuma da yardar Allah za ta tsaya kan jiki kan ƙarfi, za ta fitar da kai kunya a lungu da sako na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura. Haka human leader ta ƙaramar hukumar Kura, Hauwa Shehu Dan Hassan Hajjayyan Momo, ta ce mu gaya wa mata shugabanni na mazaɓu za a haɗe kai guri guda a taimaki shugaban ƙaramar hukumar Kura domin a yi nasara daga sama har ƙasa. Haka ta ce a yi mata godiya ga Umar Sale Ƙarfi, wanda ake masa lakabi da Shala Alhajin Allah. Ta ce ta gode bisa shawarwari da kake ba shugaban ƙaramar hukumar Kura na zakulo mutanen da suka yi wahala ake ba su kujeru domin su taimaka masa. Lalle wannan ƙoƙari da kake, Alhaji Umar Sale Ƙarfi, lakabin Shala, Allah ya saka ma da alkhairi, kai ma Allah ya riƙa maka, ci gaba da ba da shawarwari wanda suka dace domin sauke nauyin da Allah ya dora shugaban ƙaramar hukumar Kura. Muna so mu yi amfani da wannan dama a madadin al'ummar garin Dan Hassan, mazaɓar Dan Hassan, muke miƙa saƙon godiyar mu ta musamman ga Muhammad Salisu Jarma, Sardaunan Kura, kuma sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Maliya a yankin Kura Madobi Garin Malam, kuma ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi Garin Malam, bisa kaɓakin alkhairi da ya kawo mana na sololi kimanin guda 30 mazaɓar Dan Hassan. A jiya an sauke su, kuma yau za a saka su a cikin mazaɓar nan ta Dan Hassan a lungu da sako. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, amma muna so mu ƙara baka shawara, ka riƙe ɗanka kuma masoyinka, wato Suma'ila Angash, masoyinka ne, ina kashe kuɗi, ina ɓata lokaci a kanka domin duk inda zai kare maka mutunci a lungu da sako a mazaɓar Dan Hassan ina yi. Suma'ila Angash, mu ne maka addu'a, kai ma Allah ya aiko maka da babban rabo ƙarƙashin jagorancin Muhammad Salisu Jarma, Sardaunan Kura.
To Alamin Sani Dan Hassan kenan, mashawarci na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Kura.
Ina ga bara mu je Kano ta Kudu. Mun samu bakuncin Umar Mai Rice.
Wanda ke cewa dama fa abin da suke jira kenan. Wato ran da za a yi wa APC garan bawul a jihar Kano.
Su garan bawul ɗin ya musu?
A su shi a gurinsa ya ce baki har kunni.
To saboda haka shi yasa ya fito daga gidan gonarsa kenan.
Bari mu ji abin da Umar Mai Rice ke tafa da shi.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, wannan wata mai albarka yau ga abin da muka daɗe muna jira ya zo. Abdullahi Abba, yau ka zama tsohon shugaban jam'iyyar APC, tsohon shugaban jam'iyyar da ta dinga faɗuwa ba ta cin zaɓe, shugaban da ya riƙe shugabancin da baya iya cin akwatinsa. Dama ni mai rice na gaya maka da sannu akwai sanda ya za ta ɗakin kanwata. To yau gashi cikin wata mai daraja mai tsarki Allah ya karɓi ibadunmu, yau gashi nan ka zama tsohon shugaban jam'iyyar APC. Da kai da wannan honorable ɗan kwamban sarkin doro, kana tafiya kana wanda ba mu ga ba, ba mu ga ina. To yau kai ma ga nan ba mu ganka ba, an tsige ku duk kun tafi. Shi isa muke gaya muku ba faɗa da malam ba tsakar dare, rigima da mai rice, billahi lazi ba faɗan ba kan kuka gani gangar jikin yanzu za ta fito. Kuma muna taya Umar Haruna Doguwa, musamman abokina Awwalu Soja Sani Mai Nagge, congrat, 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 in ji yara Turawa, ya kuse ya kuse bawo ni in ji Yarabawa. Ina taya ka murna, kuma muna taya zababben shugaba Umar Haruna Doguwa. Dama kai ka san waye mai rice, mai rice ya san waye kai, ka san me za mu iya, mun san me za ka iya. Yau kaya ya koma hannunsa. Daga ƙarshe muna jan hankalin kuma mai girma gwamna. Mai girma gwamna, an ba da shugabancin jam'iyya Kano ta Kudu, mun gode. Kano Central kai ne gwamna, Kano ta Arewa mai girma gwamna ya kamata ka ɗauki Murtala Sule Galadiman Garo i zama mataimakin ka. Matsawar ana so 2027 mu hana kowa saka da gindin akwati, kauce wannan saɓani, to billahi lazi zai iya sa mai girma gwamna da mu da kai mu ɗauki wankin.
To kaji Umar Mai Rice, mai gidan gona a jam'iyyar APC.
A jam'iyyar APC ba? Akwai Abdul Jami'u Yankatsare.
To ana nan? Wai shi a wani ɓangare yake ne?
To shi da ya shigo ne da yana yaba gwamna da kuma shugabancin ƙaramar hukumar ta.
Ka san zai ce hi ne ai.
Eh, to wannan din mahi ne.
Ai to hi ne ai, wala a saka shi.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wannan ziyara da ya tafi ta aiki ƙasar Faransa, Allah ya da mana da shi lafiya. Daga nan zai zarce ya je umara, ya dawo ya je ya aikin umara. Wannan abu duka aiki ne wanda idanganci aiki na al'ummar jihar Kano. Abinda mai girma gwamnan jihar Kano ya tafi, mun yadda da cewar kishin jihar Kano ne yasa ya tafi. Allah ya dawo mana da shi lafiya. Kuma duk abin da ake a jihar Kano, menene ya tsaya a cikin abubuwa wanda yake na gudanarwar ayyuka don shidimtawa al'umma, ciyarwa, ana ciyarwa a wannan watan azumi, ana aikace aikace akan titi. Wannan abubuwa da ake yi abin alfahari ne. Mai girma gwamna, muna godiya 100%. Yau a karamar hukumar Dawakin Kudu, mai girma shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Sani Ahmed Mai Rago, duk yadda gwamnatin jihar Kano ta ce a raba shinkafa, haka ya zo ya kwatanta, ya zo ya yi. An raba shinkafa tun daga sama har zuwa ƙasa, ana dafa abinci, ana yin kunu, ana yi bada kosai, ana ƙawata abubuwa na zuba shi kansa mazubin na cin abinci. Wannan kaga ba abu ne na cin amana ba. Kuma empowerment da mai girma shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Sani Ahmad Mai Rago zai sun Allah yadda za mu raba keken ɗinki, za mu raba injin markaɗe, za mu raba injin ban ruwa, za mu raba babura. Kuma wa'annan babura da zai raba wa'annan yan gwagwarmaya za a baiwa. Mai girma shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, muna baka shawara, kansila guda ɗaya kar ka ɗauki mashin ka bashi. Idan mutum yana son mashin ya tafi ya je ya siya da kuɗinsa, ka zo ka raba wa yan gwagwarmaya, ka baiwa wa'anda ya cancanta a ɗauka bai su ma sun cancanta, amma tunda su suna da aikin yi sun samu makoma, kada a basu, saboda in aka ɗauka aka basu an ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, an yi ciko ne a tudu. Saboda haka mai girma shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, kuma gwamna ma ya ce zai basu babur ɗin nan, kar ka basu, ka ɗauki yan gwagwarmaya. An faɗa ɗin akwai mutane waɗanda suka zo suka yi wahala, suka yi tiritiri da jam'iyya, yau a karamar hukumar Dawakin Kudu suna da buƙatar mashin ɗin, gara a ɗauka a basu. Kai kansila an ɗauka an baka, to in an baka mashin ɗin ka ajiye kujerar kansila man a ɗauka a bai wanda shi ba bai mashin ɗin.
To Abdul Yankatsari kenan, dan jam'iyyar APC a karamar hukumar Dawakin Kudu.
A to ina ga mu je ga Habibu Indabawa mai yangu yangu.
Mai yangu yangu.
Eh, tsohon ciyaman ba.
Yanzu to a ce ma mai yangu yangun Kwankwasiya ko
A to ai tsayawa da ake mai yangu yangu.
To.
Yangu yangun kuma duk inda ya koma sai a ce yangu yangun nan.
Na nan gurin. Ya shigo ne yana yaba wa sabon kwamishinan gidaje na jihar Kano, wato Architect Ibrahim Yakubu Adamu.
Ya zama wajibi mu yi godiya ta musamman ga Architect Ibrahim Yakubu Adamu, tsohon MD na KNUPDA kuma sabon kwamishina na housing, mutumin kirki wanda yake koyi da Injiniya Abba Kabiru Yusuf wajen jin kan al'umma da taimakon al'umma. A cikin wannan watan azumi na Ramadan ya je mazaɓarsa, wato local government ɗinsa, ya yi rabo na tagomashi na rabon shinkafa sama da buhu 300, sannan kuma da naira 20,000 20 20 20. Sannan ya ƙara dawowa ofis ya zauna, 'yan jam'iyya suka ringa tururuwa suna zuwa, mai 10,000, mai 20,000, mai 30,000. Haka ake buƙata. Dama shi watan Ramadan wata ne na jin kan al'umma, wata ne na kyautata wa al'umma, wata ne wanda ya kamata ka taimaki mara shi ko yaya, ko da gutsiran dabino ka ba mutum zai ce Allah amfana, Allah ya sadaka, Allah ya karɓa.
To ko lokacin da yana wancan kujerar wasu na cewa ai ba su gani a ƙasa ba, ya kuma yanzu da ya samu sabon mukami ba su gani ba, sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho.
To ai duk wanda ya san menene tarihin shi Architect Ibrahim Yakubu Adamu ya san ga dai halin kirki, domin mahaifinsa mutumin kirki ne mai taimakon al'umma. Kuma abin da zai ƙara burge ka, a wannan local government din tasa ya samu wani jajirtaccen matashi wanda ya taimaki tafiyar nan tamu ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ya taimaki mai girma gamna kafin zaɓe da bayan an ƙi zaɓe da lokacin shari'a, ya gwangwaje shi da dalliliyar mota, kuma sannan ya bashi da kuɗi dan ya jari. Kuma sannan ya faɗa a jira 'yan jam'iyya, 'yan gwagwarmaya one by one za su sha roman demokuraɗiyya. Kaga wannan ita ce siyasa, wanda ya wahala a tuna da shi a taimake shi. Isa muke godewa dukkanin ila irin jami'an gwamnati da suke irin wannan taimakon, musamman shi Architect Yakubu Adamu. Ya zama wajibi ya ba masa, gode masa a bisa wannan ɗawainiya da tiritiri da ke da 'yan jam'iyya da mutunta al'umma, kuma da riƙe amanan mai girma gwamna da ya a wannan ma'aikata ta Hausa.
Wani ba ya ce a hanya a Habibu mai yangu yangu wani abu aka yi masa ba ya zai
Abin da aka yi mana shine alheri. Ai alherin da ka gani shi zaka faɗa, wanda ba gani ba ba za ka faɗe shi ba. Architect Ibrahim Yakubu Adamu, ka ci gaba da abin da kake domin al'umma suna ji, suna gani, suna yabawa, suna yi ma addu'a. Kuma gwamna ka ajiye ƙwarya a gurbinta.
Ka ji Habibu Indabawa mai yangu yangu a jam'iyyar APC.
Ka san shi ma ƙwararre ne fa.
Ka san in ka ga yangu yangu Za ga ɗan diram.
za ka ga ɗan diram.
Ɗan diram ya ce ai yangu yangu ya ce in ba mukami a yanzu kafin ya bar gurin na bari. A take nake bari.
Kaga fa wannan ita ce aminta fa.
Yana da biyayya.
Amintaka kenan. To mu je ga Ibrahim Hamas Flyover da ke yabo ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tare da kira ga masu riƙe da madafun gwamnati da a tallafa wa al'umma a wannan yanayi da ake ciki.
To gaskiya ne akwai buƙata kamar yadda muka yi ta kira mu ma yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
A wannan rana in gode lillahi washidil qaharu, sannan in jinjina al'ummar jihar Kano da kewaye, sannan in gode wa 'yan Kwankwasiya na Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso alfaharin Arewa, domin me ci gaban Arewa, domin me nasarar Arewa, domin me zaman lafiyan Arewa, domin me inganta tsaron Arewa. Ina 'yan siyasa? To sai da haka kun yi dungu gaba ɗaya, kowa ya zuba talaka ido, 'yan tsiraru su ne kaɗai suke infami suke taimakawa. Shin sai azumin nan ya wuce za ku taimaki na ƙasa? Wannan a ajiye magana jam'iyya, dole kowa ɗan majalisa, ciyaman kake, kansila ne kai, sanata ne kai, gwamna ne kai, ku fito da kayan aiki. Sannan kar a yi alaɓe dinna kuɗin nan na gwamnati ne da take bayarwa, babu magana jam'iyya, a fito da kayan aiki a taimaki na ƙasa. Da wannan nake gode wa Kwankwasawa, sannan a ci gaba da'a da biyayya, Allah yana sanar da mu. Sannan 'yan kasuwa wanda suka ci wa'azinmu, suka ji nasiha, suke neman maslaha, suke tausaya na ƙasa, to Allah ka tausaya musu, ka buɗa musu, ka ba su riba biyu, su A nan su samu a can. Sannan ina kira da mangal da buwa, siminti fa ya wuce duk yadda ake tunani. Ya kamata ba ko gwalagwalan da kuke samu a cikin dutsunan nan, siminti na ce 1,000 kuke sayawa, za ku ci riba. Ya kamata a ji tsoron Allah a yi ƙasa da shi. Sannan ina kira da masu gidajen mai, daga jin wannan abun to ku yi adalci, masu gidajen mai, masu harkar mai, saboda man nan fa ƙasar nan ake tace shi da naira ake komai, amma wasu an samu gaba an ba fara kakkara kuɗi, babu wanda zai je da kuɗin nan lahira. Idan ka yi adalci ka taimaki kanka. Daga ƙarshe in gode wa Santa Rufai Sani Hanga, ka ci gaba da haƙuri, mota kuma bayan sallah an da su, wanda ba su da suwa su ji da kunnen su. Sannan jinjina Tijjani Gandu, ina gode maka. Sannan in gode wa kotun koli, sannan ina gode wa 'yan Kwankwasiya masu haƙuri, da fatan ana azumi lafiya.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, dan jam'iyyar NNPP a tsarin Kwankwasiya.
To mu je ga Alin Shekarau Sharaɗa na gidan Malam Ibrahim Shekarau.
Da ke cewa ya kamata wakilan al'umma fa su yi karatun ta nutsu, a sanya bukatun al'ummar a gaba.
Wannan shine magana ta gaskiya, shine demokaradiyya din dama.
A duk lokacin da aka ce an kawo wani mutum gaban majalisa ta tantance shi, shin dan Allah duk ministocin da aka kawo aka ce gashi mai girma shugaban ƙasa ya turo a tantance, har a yanzu kowanne da ƙaramin minista da babban minista kowanne yana da tsarki kenan? To in dai haka ne, to ta ɗan Najeriya ko yana da tsarki, domin ni ban taɓa gani an kawo wani bawan Allah aka ce a tantance shi a matsayin ƙaramin minista ko babban minista wanda aka ce yau gashi yana da matsala guda ɗaya ba an fasa ba, ko kuma wani sanata da aka kawo ya miƙe ya ce wallahi ba su yarda da wannan ba. Ni ban taɓa gani ba kowanne. Kuma sannan idan ka tsaya ka duba, ai su kansu masu tantancewar, yau shugaban majalisar nan a Fabio, kowa ya san badakalar da ya haifar a zamanin mulkin Buhari, amma bawan Allah nan shi ina tabbatar maka a gaban kotu bawan Allah nan kowa gani, duniya ta kalla, saboda laifi har faɗuwa ya suma akan bai da lafiya. Laifin nan har yau har gobe ba a ƙara tayar da wannan abun. Ka faɗa min a inda mai laifi yake zai tuhumi wani da laifi, ba zai yiwu ba. Yau kuma ina tabbatar maka da 'yan majalisun nan da sanatocin nan kowa ya zama ɗan amshin shata, domin yau matsalar tsaro da take damun Najeriya kowanne ya ja hannunsa ya yi shiru, amma kowanne ya yarda a je a bashi kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe ya sa a jihunsa, irin yadda yake da haƙuƙunan mutane a kansa baya dubawa, kuma baya tsoron zai je ya tarar da Ubangiji yadda ya ɗau nauyin al'ummar da yake wakilta, zai je ya tarar da Allah. Amma mutanen nan kowanne bukatarsa so yake tafiya. Kuma shugaban ƙasa wai da zaka je yana magana cewar wai yana kawo wa Najeriya ci gaba, yau ina tabbatar maka menene ci gaban mutane yanzu duk arewan nan, ina tabbatar maka babu inda zaka sa kafa ka kan wanye lafiya. Kullum kana tafiya kana ɗarɗar, kana tsoron zaka je zaka dawo, zaka iya tafiya ba lallai ka dawo ba. Amma yau Najeriya nan an yadda a ɗau maƙudan kuɗi a bawa gwamna ya bar jam'iyyar da yake dan ya ci zaɓe ya koma jam'iyya mai mulki, a bawa sanata a rufe bakinsa yadda ake jin amansa ya daina, ba ɗan majalisar tarayya a rufe bakinsa yadda yake wa al'ummarsa aiki ya daina, ya je ya riƙa kwanciyarsa tunda ya koma jam'iyya mai ci yana ganin zai ci zaɓe. Na rantsi da Allah wannan abin da kuke yi, mu ba 'yan Najeriya kuke zalunta ba, wallahi kanku kuke zalunta, domin ɗaya bayan ɗaya kowanne Allah sai ya mana sakayya a kansa yadda muka ɗau hannunmu muka dangwala muku ƙuri'a da zumma cewa mun yarda da ku, mun ba ku amanar kanmu, za ku je ku wakilce mu abin da ba za mu iya faɗa ba. To Allah ga mu ga su, Allah ka bi mana hakkinmu.
To Alin Shekarau Sharaɗa kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Tuna kafin mai sallama ga wannan sako.
Kasan saƙon shine ƙungiyar tsaffin 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi ita ce ta fitar da sabon shugabancinta, inda muka jiyo Comrade Abdulaziz El Yakub Tafida a matsayin shugaba daga ƙaramar hukumar Madobi, sai kuma Muhammad Idris Asu daga ƙaramar hukumar Fagge a matsayin sakatare, inda Isa Lawan Haruna Yarima daga ƙaramar hukumar Ungwaggo a matsayin PRO wannan ƙungiya, sai kuma Ismail Nasiru daga ƙaramar hukumar Bebeji a matsayin mashawarci kan harkokin shari'a, wato legal advisor, yayin da Abdullahi Bisi Mandawari daga ƙaramar hukumar Gwale ke a matsayin sakataren tsare-tsare, wato organizing secretary. Kuma sanarwa ce da muka samu daga organizing secretary na wannan ƙungiya, wato Abdullahi Bisi Mandawari. Ni dai Muzammil sai in ce na barka da masu sauraro.
A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.